Hudubar mu tana magana akan yi amfani da damar ka wata rana ba kai ba ne. Wannan shine taken hudubar din. Ka yi amfani da damar ka wata rana ba kai ba ne. Kafin mu fassara yanzu ina zuwa aka bani takardar Association na Resident Doctors suna neman addu'a Allah Ubangiji ya taimake su ya tsare a kuma daina yajin aiki. Mu ma saƙonmu kenan, Allah Ubangiji ya taimake su ya biya musu buƙatunsu, amma a daina tafiya yajin aiki. Hudubar tana magana akan wannan abun da muka ambata cewa yi amfani da damar ka wata rana ba kai ba ne. An yi naɗe-naɗe na muƙamai iri daban-daban a wannan ƙasa, an yi zaɓuɓɓuka, an yi dukkan abun da ya kamata. Kowa yanzu ya kama kujerarsa ya zauna. Wannan saƙo ne na musamman zuwa ga waɗannan mutane da su yi amfani da damar da suka samu wata rana ba su ba ne a wannan gurin. Muna kallon abubuwa suna ta faruwa ba su da daɗi, musamman a yankin arewaci na Najeriya maso gabar da sauransu dai duka ga su nan. Mutanen da suka zamanto suna wakiltar al'umma da waɗanda aka ba su muƙamai iri daban-daban sun samu dama da za su taimaki wannan ɓangare ko wannan yankin domin tsamar da shi daga cikin wani hali, kuma sun samu dama ta yadda za su taimaka ma wasu don yin karatu, sun samu dama ta yadda za a iya tsoma wasu cikin harkokin aikin gwamnati. Amma abun takaici, wani zai gama shekarunsa kaf ya dawo garinsu bai iya taimakon kowa ba, kuma bai kafa kowa ba. Hasali ma idan ba a yi sa'a ba, wasu waɗanda ba shi ba, ba ‘yan uwansa ba, ba ma yankin yake ba, wataƙila su yake iya taimako, yake iya ginawa, kuma ya ƙarfafa su ta hanyar ilimi, ya ƙarfafa su ta hanyar ɗora su a muƙamai, ya kashe ɓangarensa kuma ya tashi ya dawo garinsu ya zo ya zauna, ya ce wai ya yi ritaya. Da yawa haka ake samun ire-iren waɗannan manyan mutane da ba sa iya amfanar da al'umma, ba sa iya amfanar da yankinsu da suka fito a ciki. Wasu ma appointment ɗin sayarwa suke yi, wasu an ba su vacants, amma wallahi sai su ɗauka su sayar, kuma waɗanda za su sayarwa ma ba ma ku ba, ba ma 'yan yankin nan ba ne. Kai ko a wannan jihar akwai waɗanda ake ba su bakan, mun san su, kiran suna ne ba za mu yi ba, amma suna sayar ma waɗanda ba mu ba, mu ba za su ba ma 'yan uwan nasu ba, ba za ma su sayar ma 'yan uwansu ba. Kuma manya ne, wasu ma gidajen sarauta suke da shi. Wace irin al'umma ce wannan da bata san yadda za a yi ta taimaki 'yan uwanta ba, ba ta iya damar da ka samu kawai sai ka sayar da al'ummarka, in appointment ne ka sayar, in ma menene kawai ka sayar. Yanzu an naɗa wasu an ba su ministoci, wasu an ba su kwamishinoni a jiha, wasu an ba su matsayi iri daban-daban, wasu 'yan majalisa ne, sun yi samu wannan damar sun tafi kuma sun ƙaura. Za a zo ana raba mukamai ko ana ɗaukan ma'aikata, ka je ma'aikata ka rasa ma wanda za ka yi abin nan ɗin shi, in ya karɓi ma kasansa in an bashi zuwa yake ya sayar. Wannan wace irin al'umma ce? Me yasa ba za ka zama kamar Luqman ba? Luqman, a ba Luqman ba, Zulkarnain, wadda ya gina katangar Yajuju wa Majuju. Waɗanda suka zo neman taimakonsa suka ce masa, za mu baka kuɗi, ka karɓi kuɗi a wajenmu, ka gina mana wannan katanga. Ya ce musu, ma makkanni fihi rabbi khair. Ai matsayin da Allah ya bani ya fi ƙarfin kuɗin da za ku bani, saboda haka kawai ku taimaka min da gidan duwatsu da ƙarafa da komai, ni zan fura wutar, zan yi aikin, zan yi komai. Wannan su ne bayin Allah. Amma yanzu kana darakta ko kana wani babban matsayi ko minista ko wani abu, ɗan talakan da kakashi sai ta bashi kuɗin a caɓa ya hau ya je ma'aikatar, shi kake ce mai kawo 100,000 a appointment ɗin da za ka ɗauke shi. Motar gwamnati kake hawa, man gwamnati kake sha, direban gwamnati yake tura ka, gidan gwamnati kake zama, duk waɗannan abubuwa suturar kama ana maka, amma baka jin tausayin ɗan talaka, baka jin tausayin yankin ku. Waɗannan al'umma ce wannan da ba ta da amfani. Ai wannan matsayin sai dai Allah wadarai da shi. Wallahi sai dai Allah wadarai da shi, don ba shi da amfanin komai. So ka yi amfani da wannan damar, wata rana ba kai ba ne.
A yanzu haka akwai wanda zai ji ni, wallahi sai yayi nadama akan wannan maganar, saboda ya riƙe mukamin kuma bai yi wa kowa komai ba, kuma yanzu ya dawo janareton gidansa ma ya gagare shi rikewa. Janareton gidansa wallahi ba zai iya sayan man ba. Ka lura, ina gaya maka, ka lura, ka daina maganar Farfesa Shehu Umar da ya maganar wai dan boko mai hankalin hankaka. Kada ka zama wanto wannan, ka zamanto mai hankali nagartacce. Kada ka zamanto mai wannan hankalin. Kai baka iya taimakon na gidanku sai dai bare. Kai yankin kuma da aka tura ka aka zaɓe ka baka iya musu komai. Saboda kar ka zama irin wannan. Ka zamanto cewa abin da Allah ya maka na baiwa lalle hakikatan cewa ka yi amfani da wannan damar, ka kafa wasu mutane, ka ɗauki wasu aiki, ka sa wasu sun yi karatu. Wannan shi ne abin da Sardauna yi wa mutane kenan a arewacin nan, ya mutu har yau yabonsa yake faruwa, har yau da shi da irin su Tafawa Balewa. Amma yau jikokin waɗancan mutanen da suka yi karatu kyauta, yau su suke zuwa su zauna su saka jami'a ta yi tsada, su suke zaunawa su shirya ma Najeriya tsada, su suke zaunawa su kalli mutane su tsira musu mugunta iri daban-daban. Dan irin al'umma ce, baka taimaki kanka ba, kuma baka taimaki al'ummarka ba, kuma wallahi wannan mukamin sai ya kubce, kuma wallahi sai kayi nadama. A yanzu haka akwai masu nadama cewa sun riƙe mukaman ba abin da suka yi, ko duniyar ba su iya ci ba, duniyar ba su iya cinta ba. Ai duniyar idan za ka ci, to in kana da waɗanda za ka taimaka musu sai ka taimake su, saboda kai in ka tsufa sa taimake ka. To duniyar ma ba su iya ci ba, kawai sun tsaya daga su sai matansu. To yanzu ya zama matan babu, ƴaƴan ma babu, ba su iya taimakon su ba, al'ummar kuma aikin babu, kuma matsayin babu, kuma ba mai sauraron ka. A gwamnatancen ba mai sauraron ka. Dama da ka saka wasu ne yanzu za su iya amfanar da kai. To baka amfani kowa ba. Haka ga gama mukamin ka ka zo kawai ka tsaya ka mutu. Ka mutu mutuwar tsaye, don da ranka kuma baka iya yin komai. Yanzu akwai shugabannin ƙasashen nan waɗanda suke zaune da idanunsu da ransu, amma wallahi ba a ce musu komai kuma ba sa iya yin komai. Ba su yi abin da ya kamata ba. Kullum sai mu kawai shikenan, sai al'ummar mu duk waɗanda suka zamanto sai su je su yi can abin da suka ga dama, su gina waɗancan ba ma waɗannan ɗin ba. Haka yake faruwa. Yi amfani da damarka, wata rana ba kai ba ne. Yi amfani da damarka, wata rana ba kai ba ne. Dan majalisa, ka yi amfani da damarka, wata rana ba kai ba ne. Minista, ka yi amfani da damarka, wata rana ba kai ba ne. Gwamna, ka yi amfani da damarka, wata rana ba kai ba ne. Kwamishina, ka yi amfani da damarka, wata rana ba kai ba ne. Dan majalisa, ka yi amfani da damarka, wata rana ba kai ba ne. Wannan al'ummar ka faɗarta ka taka da ƙafafuwanta su ne tsanin da ka taka ka tsaya. Saboda haka in an zurɗo ka, to faɗuwar da za ka yi daga-daga za ka yi. Saboda haka yi amfani da damarka. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya baiwa a gare mu, wanda ya sanya rayuwa dama ce ta neman lahira. Muna gode ma Allah, tsarki ya tabbata gare shi. Muna yi masa godiya akan dukkan ni'imomin da ya mana shi Allah. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda bai da abokin tarayya, wanda ya haɗa zukatan masu imani akan ƙauna da soyayya. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, mafificin abun koyi, mafificin abun da za a kwakwafa a cikin rayuwa. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da sahabbansa, waɗanda suka kasance abotarsu da annabi ita ce mafi kyawun abota, kuma ita ce mafi samun girman dama da suka yi amfani da ita. Bayan haka ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana cewa ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana wadda ta dace. Allah zai kyautata halayyarku da ayyukanku kuma zai gafarta zunubanku. Wanda duk yayi ma Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, babu shakka ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Aku bayin Allah, rayuwa dai dama ce wacce Allah yake bawa mutum, kuma dama ce wadda take sabantuwa daga wani lokaci zuwa wani lokaci. Kuma damar da Allah ya ba ma ɗan adam a cikin rayuwa ba ta ƙididdiguwa saboda yawanta.
Allah yana jujjuyar da ɗan adam a cikin wannan dama mai nau'i daban-daban, mai tsari daban-daban, mai kama kuma daban-daban. Akwai wata take halarce yanzu kana kallanta dama ce a wurin da kake ko a ina ma kake. Wata fi damar Allah yana maimaita ta a cikin rayuwa, maimaituwa iri daban-daban. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa, idan Allah ya buɗe ma ɗayan ku ƙofar alheri, to yayi gaggawan aikata alheri a cikinta, domin bai sani ba yaushe za a rufe wannan ƙofar. Idan an rufe ta kuma ta rufu kenan, yi amfani da ita. Dama hakika tana kasancewa akan yi ma Allah da'a. Idan kana da lafiya, ka yi ƙoƙari ka yi ma Allah da'a tun kana motsi, tun kana tafiya, tun bai zamanto ana kwantarwa ana ɗagawa ba. Wannan ita ma dama ce wacce Allah yake baka domin ka ribanci duniya da lahira. Ka aikata wani aikin alheri, dama tana zuwa akan wani aikin alheri domin gina ƙasa da bunƙasar da ita da gina al'umma ta hanyar ayyuka na gwamnati ko ayyuka na hukuma. Wasu suna samun dama irin wannan damar su yi amfani wajen gina ƙasa, su yi amfani wajen gina 'yan ƙasa, su yi amfani wajen gina da al'umma. Dama tana kasancewa da muƙami. Allah zai baka muƙami ko matsayi da kuma hore maka yin hidima don yin addini, amma sai ka ƙima addinin hidima. Kama jefar da addinin, ka jefar da duk damar da aka baka, ka shiga wani abu da amfani da muƙami da matsayi da aka baka ta hanyar saba ma shi Allah, ta hanyar gallaza ma al'umma, ta hanyar kuntata ma wannan al'umma. Dama Allah yana ba da ita akan kasuwancinka, ka zamanto mai sauƙi, ba mai tsada ba, ba mai sayar da mummunan kaya ba, ba mai gishi ba, ba mai haɗama da kayan abin nan, ba bakin da dukiyar mutane ba. Manzon Allah ya ce madalla da dukiya nagartacciya a hannun mutum nagartacce. Dama tana samuwa a cikin rayuwar al'ummomi daban-daban a cikin rayuwarsu tsawon rayuwa gaba ɗaya, kuma tana tsaye har zuwa ƙarshen ƙiftawar idanu na ƙarshe. Allah yana ba mu ɗan adam wannan damar a cikin rayuwarsa. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idan alkiyama ka hange ta za ta tsaya, amma a hannun ɗayanku akwai itace da zai dasa don amfanar al'umma, in ya samu dama ya dasa wannan itacen, saboda dama ce, ga dai alkiyama tana zuwa, amma ya dasa itacen saboda ya kafa wani abu na alheri kuma ya yi amfani da wannan damar tasa. Babu shakka wanda duk ya yi amfani ya ci ribar damar da aka bashi ya gaggawa, to za ka same shi shine mafi ci gaba a cikin akan wani wanda ba shi ba, kuma zai taka matakai iri daban-daban na darajoji iri daban-daban, saboda ya ribanci lokacin da aka bashi da damar da aka bashi. Shi yasa magabata daga cikin waɗanda suka rigaye mutum farko da kuma muhajirai da Ansarawa, waɗannan sun yi amfani da damar su mafificiyar dama sama da waɗanda suka zo daga bayansu. Hakanan mutanen Badar da aka je yaƙi da su sun yi amfani da damar su a wannan lokaci. Masu shahada suka yi shahada, masu samun ganima suka yi amfani da ganima, wadda wasunsu ba su samu wannan ba. Ga dukkan mutumin da ya musulunta kafin wato a ci garin Makka, kuma ya hijira bayan haka ya tafi ya jihadi da dukiyarsa da kansa, wannan ya fi wanda ya zo daga bayansa wato samun daraja, saboda ya yi amfani da damarsa. Ubangiji yana cewa waɗanda suka tsira suka tsere suka zamanto su ne na farkon farko. Ubangiji waɗannan ya ce su ne makusantana, suna cikin aljannar ni'ima, wata jama'a ce daga cikin mutanen farko da kuma ‘yan kaɗan daga jama'ar ƙarshe. Dama tana da ƙima da daraja, duk wata dama mai ƙima mai daraja tana da saurin kubcewa, ba wuya. An naɗa ka minista ko ka ci zaɓe ko ka zama gwamna ko wani mai kama da haka, kana da wata damar da za ka yalwata mutane, ko za ka ɗauki aiki wa mutane, ko za ka samar da abubuwa na jin daɗin rayuwa. Wannan damar da aka baka tana da girman daraja, amma ba wuya take kubcewa, kuma idan ta kubce za ka yi nadama a kanta, saboda tana da ƙididdigar lokaci, ba ta da wani tsawon lokaci, kuma da wuri take ƙarewa. Ka yi lura lura ƙwarai na gaske, ka gane tafiyar waɗanda shekarunsu ya yi nisa, ko da suna son su yi nafila a yanzu lokacin ya wuce. Mutumin da ya tsufa ya tsufance bai yi nafila fili ba a tun farko, Yanzu ko yana son yin jiki ba zai iya yi ba, damar ta riga ta kubce a gare shi. Ka yi lura da tarihin waɗanda suke magabata, abubuwa suna caccanzawa da gaggawa, wato suna caccanzawa daga lafiya zuwa rashin lafiya, suna canzawa daga wadata zuwa talauci, suna caccanzawa daga aminci zuwa tsoro, suna caccanzawa daga shagaltuwar kasuwanci, kana ciniki kana samun alherai da yawa, sai su zo maka kuma wani lokacin babu cinikin. Suna faruwa daga shagaltuwarka da wasu abubuwa da damar da aka baka, tana faruwa daga yarinta zuwa tsufa. Duk waɗannan dama ce wadda idan baka yi amfani da ita ba za ta iya kubcewa. Don haka nan manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya fuskantar da mu, ya fuskantar da al'ummarsa akan cewa su ribanci lokuta ko dama da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su, kuma su gaggauta zuwa ga aikata aikin alheri tun kafin wannan damar ta kubce musu. Manzon tsira yana cewa ribanci biyar kafin biyar, samartakarka kafin tsufarka, lafiyarka kafin rashin lafiyarka, wadatarka kafin talaucinka, damarka kafin rashin damar, rayuwarka kafin mutuwarka. Manzo Allah ya ce ka ribanci waɗannan abubuwa, ka ribanci rayuwarka, domin duk wanda ya mutu to ayyukansa sun katse, sannan kuma burinsa ya zamanto ya tsere, ya rasa shi, sannan kuma tabbas in bai yi ba nadama za ta afku da shi. Ribanci lafiyarka, duk wanda ya rashin lafiya to zai yi rauni akan aikata ayyuka nagartattu, zaka same shi ba zai iya ba. Sannan zai yi ta buri kuma da ma da can yayi azumi mana, ko yayi sallah, ko yayi nafilfili, ko ya karanta alqur'ani. Nadama ce kawai, wannan ba za ta yi amfani ba, lokaci ya riga ya kubce ma. Yi amfani da damarka tun kafin wato shagaltuwa da wasu abubuwa su zo su kewaye ka. Ka yi amfani da damarka domin ranaku su suke sarrafar da yanayi, in sun sarrafa shi ya juya to shikenan ka rasa. Yi amfani da samartakarka kafin ka girma shekarunka su tsufar da kai. Yi amfani da damar samartakarka kafin jikinka ya zo ya yi nauyi, ka kasa yin komai, motsa gabanka su zamanto ba za su iya yi ba. Yi amfani da wadatarka ka yi sadaka, ka ciyar, ka yi kyauta, ka ci kuma ka more, ka yi amfani da shi tun kafin lokacin da za ka rasa dukiyar, ko kuma ya zamanto ka tashi ka barta a wannan duniya. Dukkan wata dama ya ku bayin Allah, kana iya ribantar ta kafin ta kubuce ma. Sawa'un wannan damar ta yi ƙaranci ko ta yi yawa, tana da ma'auni ko ba ta da ma'auni, ko da kiftawar idanu ne. Ka yi amfani da shi dama, domin in ka yi amfani da istighfari a wannan lokacin ka amfana. Ita dama wata aba ce wadda yake asa ake samun alheri mai yawan gaske a cikinta. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa kada ka wulakantar da wani abu wanda shari'a ta yadda da shi a aikata shi. Ko da za ka gamu da ɗan uwanka fiskar ka sake, shi ma ladan sadaka ne, yi amfani da wannan dama. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a wani hadisi yana cewa ku ji tsoron wuta ko dai da tsagin dubino ne, in ka tsaga ka ba ma wani ka yi amfani da damar ka. Wanda bai samu tsagin dubino ba, manzon Allah ya ce ka yi amfani da kalma tsarkakekkiya mai kyau, ka faɗi magana mai kyau. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa lalle bawa yana magana da kalma wanda take a cikin yardar Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda hankalinsa ko tunaninsa bai taɓa kaiwa ga wannan abun ba, sai wannan abun ya ɗaga masa daraja, darajoji zuwa ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hali ne na musulmi wanda yake amfani da damar da ya samu saboda yin kyautata ma kansa, duk da koyar da damar ta kai da ƙaranci. Sannan yana ba da kyauta ko yana ƙoƙari wajen aikata aiki duk da ma yadda damar ta kasance komin ƙarancinta. Annabi Yusuf alaihi salam ya yi kukan raɗaɗi da ya samu kansa cikin gidan kurkuku. Sannan ya yi kuka akan yadda zaluntar da aka ƙoƙarin yi masa har ya zaɓi gidan kurkuku. Amma kuma a cikin gidan kurkukun ya yi amfani da damarsa wajen aikata aikin addini da kuma shiryar da mutane zuwa ga gaskiya mabayyaniya. Yana gaya ma abokansa guda biyu, yana cewa ya ku abokaina a gidan kurkuku, shin wasu alloli da ba Allah ba waɗanda suke raba ka da Allah su ne suka fi alheri ko Allah wahid guda ɗaya wanda yake mai rinjaye?
Annabi Yusuf ya yi amfani da wannan dama ya kuma isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala a irin wannan lokaci. Hakanan Annabi Yusuf bai yi amfani da wata dama da ya samu ba a lokacin da matar wannan sarkin garin ta nemi ya yi lalata da ita. Ya ce mata ba zai yiwu ba, yana neman tsari a wajen Ubangiji. Dama ce ta yadda ya hana kansa zunubai, ya hana kuma ɓata rekod ɗin rayuwarsa, wanda da yawa wasu a cikin minti ɗaya suke iya ɓata rayuwarsu kuma su kafa ma kansu mummunan tarihi. Da Yusufa misali bisa ƙaddarawa ya yarda da wannan matar an yi wannan aikin, da yanzu ba wannan labarin Ƙur'ani yake badawa ba. Amma sai gashi Alƙur'ani da ya amfani da waccan dama ta minti guda ɗaya ko minti biyu zuwa wani abu, ya kuɓutar da kansa kuma ya nemi tsari a wajen Allah kuma ya kuɓuta. Tun daga wancan lokaci Ƙur'ani yake karanta ƙissar Yusuf kuma yake ba da ita har gobe, har yau, har gobe, har jibi, har kuma tashin alkiyama, saboda ya yi amfani da damarsa ta hanyar ya kuɓutar da kansa daga ayyukan zunubai. Ka yi amfani da damar ka ya kai matashi, kada ka yadda ka afka ma zunubai irin waɗancan da muka ambata. Sha'awa da sace-sace da zinace-zinace da shaye-shaye suna ɓata rayuwarka ne, baka yi amfani da dama da hankalin da Allah ya baka ba a matsayinka na ɗan adam. Kada ka lalata rayuwarka da irin waɗannan al'amura. Tuba wata dama ce wacce Allah yake ba ma ɗan adam a cikin rayuwarsa, wadda kuma babu wanda ya san lokacin da za ta iya gushewa ita wannan lokacin tubar. Don haka ka yi amfani da ita daga lokacin ta zo, idan nadama ta afku kai gaggawan tuba. Ƙur'ani yana gaya maka kai gaggawa zuwa ga gafara daga wajen Ubangijinku da aljanna wadda faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasai, mun tanade ta ne kaɗai zuwa ga masu tsoron Allah. Da tuba ce Allah Tabaraka wa ta'ala yake yin baiwa akan bayinsa masu karamci. Dama ce wacce Allah yake ba su su yi nadama a cikin zukatansu, su yi muraja'ar kawunansu, su dubi abin da suka aikata, su yi lura da halin da za su samu kansu idan ba su daina wannan mummunan aikin ba. Wannan yakan ba su wannan damar su koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala a kusa, tun kafin Allah ya saukar da su a masaukin kaskanci da wulakanci da musifa. Ka yi amfani da damar ka ka tuba daga aikin da kake aikatawa mummuna, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓe ka tun lokaci bai ƙure ma ba. Ya zo a cikin hadisi, manzo Allah yana cewa mala'ikan da ke hannun dama yana ɗauki alƙalaminsa wajen awa 3 ko awa 6 daga wanda yake hannun hagu, wanda yake hannunsa na dama. Yana neman taimako, yana cewa a jinkirta masa saboda mai kuskure ne, mai munana aiki ne, wala Allah zai tuba. Idan yayi nadama yayi istighfari, to sai a jefar da wannan mummunan aikin, ba za a rubuta shi ba, sai a rubuta masa kyawawan ayyuka guda ɗaya saboda ya tuba ya bar wannan. Don haka kai amfani da damar ka ya kai matashi, ya kai mai zunubi, ya wanda yake afkar da kansa cikin zunubai, ya yi amfani da dama a wannan lokaci. Sa'an nan lokuta na ibada waɗanda suke da falala suna da dama na jaddaduwa a lokuta iri daban-daban. Don haka ɗan adam ya yi amfani da wannan dama, kyauta ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke ba da ita mai girman gaske, wanda take haifar masa da al'amura masu yawan gaske, masu hankali suna amfanuwa da ita. Saboda haka hajji yana wanke zunubai, ka yi amfani da wannan damar. Sa'annan umra tana kankare zunubai, ka yi amfani da dama, tana kankare kuɗakurai da kuma zunubai. Ramadan ana amfani da damarsa, dararensa da kuma wuninsa saboda buɗe ƙofofin rahama. Sa'annan rayuwa da kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala a wasu gurare da suke da falala, ita ma dama ce wacce take mai gwaɓin gaske, domin kyawawan ayyuka ana ruɓanya su a cikin Makka da kuma Madina. Wanda duk ya samu kansa irin wannan guri ya amfani da wannan dama. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa sallah a cikin masallaci na ita ce tafi, wato da a sallah a cikin masallacin harami ita ne tafi da wannan masallaci nawa sama da raka'a 100,000 a inda ba so ba. Hatta mutanen da Allah ya jarabce su da musifa, damar su ita ce cewa su yi haƙuri da abin da Allah ya jarabce su. Wannan shi ma Allah yana yafe wa mutum kurakuransa kuma yana samun yarda da karɓar ƙaddarar Ubangiji. Hatta mutumin da rashin lafiya ya same shi ko asara Ko wani abu, ya yi amfani da damarsa, domin wato wannan damar da zai yi amfani ta haƙuri da ita, Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi sauƙi a cikin al'amuran rayuwa. Ya al'ummar musulmai, wajibi ne mu tarbiyar da rayuwarmu akan tarbiyya, tarbiyya ta matanmu da kuma ta 'ya'yanmu, musamman matasa, domin ɗora su akan hanyar daidai. Duk wani wanda yake da ɗa, wajibi ne a kansa ya yi amfani da damar rayuwarsa a yanzu. Kada fa ya bari abin da zai zo ya girbi nadama a nan gaba, domin dama ce wanda Allah ya baka kuma ka haifi ɗan, don haka dole ka tsaya, ko ka haifi ‘yar, dole ka tsaya a kanta domin ba da tarbiyya, domin tsorar da ita akan abin nan, wato akan halayya nagartattu. Ka ɗorar da su akan addini da ilimi da kuma sana'a. Waɗannan abubuwa guda uku suke sa ƙasa ta ci gaba, kuma suke sa ƙasa ta zauna lafiya. Duk mai sana'a bai son tashin hankali, duk mai ilimi bai son tashin hankali, duk mai addini baya son aikata aikin sabo. Idan ko waɗannan abubuwa sun tafi daga cikin al'umma, to babu shakka ƙasa za ta zauna lafiya, kuma za a samu girman ɗaukakuwar al'amura. Don haka dama ce wacce Allah ya ba mu ta yadda za a yi mu ɗaukaka rayuwarmu, mu ɗaukaka darajarmu, mu ɗaukaka mutuncinmu, mu ɗaukaka mutuncin ƙasarmu da kuma ‘'ya'yanmu. Mu yi lura domin makomarmu ta tabbata tabbatuwa mai kyawu. Babu shakka damar da Allah ke bawa mutane, wasu suna kashe ta akan banza da zaman banza, wasu su sare gindin bishiya su zauna, wasu ko su tari bakin titi su tsaya, wasu kuma su kama abin da ba shi kenan ba. Mutum Allah ya bashi dama bai da aiki sai lido, sai karta, sai munanan abubuwa. Gashi bai da kuɗi, kuma gashi bai da ilimi, kuma gashi bai riƙe addini ba, kuma ga rayuwa tana tsada. Me kake yi da ba za ka yi amfani da damar ka ba wajen yin noma, ko wajen yin sana'a, ko wajen yin wasu al'amura da za su amfane ka? Babu shakka ta irin waɗannan hanyoyin ne ɗan adam wato yake samun ɗaukaka a wurin Ubangiji, matsayinsa kuma yake zama maɗaukaki, sannan kuma yake kasancewa a cikin tawagar wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Allah ya gaya ma annabinsa yana cewa duk abin da ka kudurta niyya za ka yi na alheri, kawai ka dogara da Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ka ci gaba da aikata wannan aiki din. Ya ku bayin Allah, wanda fa duk aka same shi da musifa ta gaffala, wanda har wannan zamanin duk da ake ciki da irin yanayin da ake ciki, wa har yanzu shi a rafkane yake, bai yin addini, bai yin ilimi, bai yin sana'a a cikin matasa, wanda duk aka same shi da irin wannan musifa, to babu shakka ya watsar da ni'imar hankali da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, kuma ya kashe lokutansa a banza da zaman banza, wanda kuma ma'abota wannan hali suna cikin asara da nadama. Ubangiji ya faɗa a cikin suratu Maryam yana cewa ka gargaɗe su akwai ranar asara, ranar da za mu hukunta al'amura, kowa ya karɓi sakamakon abin da ya aikata. Akwai wasu suna nan a rayuwar duniya, in ji Allah, sun rafkana, ba su yi imani ba har yanzu, ba su kuma gyara al'amuran da ake son su gyara ba. Babu shakka nadama za ta kasance a gare su mai girman gaske, domin sun zamanto mutanen taɓewa shaƙiyai, har yadda za su zo a rinka tambayar su damar da aka ba su kuma ta kubce ba su yi amfani da ita ba. Irin wannan lokacin ne suke cewa ya Ubangiji, shaƙiyancinmu ne ya rinjaye mu a duniya, muka kasance mutane ɓatattu, da za ka fitar da mu ka sake ba mu wata dama mu koma duniya, da za mu yi wani aikin. Allah ya ce ku azzalumai ne. Ubangiji ya ce ku mai da su cikin wuta, kar su sake mun magana daga yau. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka yi wa manzon ka salati tare da matansa da zurriyarsa, kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim alaihi salam, kai albarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da matansa da zurriyarsa da sahabbansa, kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim alaihi salam, domin kai wato kai ba abocin godiya ne, kuma kai abin wato jinjinawa ne. Ya Allah, ka yarda da khalifofinsa guda huɗu masu shiryaswa, wato Abubakar da kuma Umar da Usman da kuma Ali da sauran dukkan sahabbai. Mu muna tare da su ya Allah da afuwarka da karamcinka. Ubangiji kai mana afuwa, kai mana karamci ya Allah. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai, ka halakar da waɗanda suke maƙiyanka ya Allah, maƙiya addini. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya wannan gari ko wannan jiha ko wannan ƙasa ta zamanto amintacciya da sauran dukkan ƙasashen duniya. Allah muna roƙonka ka kyautata halayyar mu. Allah muna roƙonka ka kyautata halayyar mu, ka kyautata halayyar al'ummar mu ya Allah. Ubangiji ka yi tausayi gare mu da al'ummar mu.
Ubangiji, ka yi tausayi a gare mu da al'ummar mu. Ubangiji, ka yi tausayi a gare mu da al'ummar mu. Ya Allah, ka amintar da wannan al'umma daga tsoron da take ciki. Allah, ka amintar da ita daga tsoron da take ciki. Allah, ka amintar da ita daga tsoron da take ciki, ya Allah. Ubangiji, ka amintar da tsoron ta, ya mabuwayin ɗaukaka da girma, ya ma'abocin ɗaukaka da girma. Ka ɗauke wa dukkan musulmai wannan hali na ƙasƙanci da tsadar kaya da wahalhalu da suke ciki. Ya Allah, ka ɗauke musu. Ya Allah, ka ɗauke mana wannan tsada. Ya Allah, ka ɗauke mana wannan tsada. Ya Allah, ka ji tausayin wannan al'umma, kai mata rahama, ya mafi tausayin masu tausayi. Allah, muna roƙonka ka saukar da rahamarka akan wannan ƙasa, ka saukar da rahamarka akan wannan jiha, wanda daga wajenka ne, ya Allah, saukar da rahamarka take kyautattuwar rayuwar al'umma. Ya Allah, ka fitar da masu baƙin ciki daga cikin baƙin cikin su. Allah, ka yaye wa masu takaici takaicin su. Allah, ka yaye wa masu baƙin ciki baƙin cikin su. Allah, waɗanda suka rakasa ka ba su. Allah, waɗanda suke rayuwa cikin kunci ka ba su. Ya Allah, ka ɗauke mana duk wata fitina wadda ta bayyana muka ganta da wacce ma bata bayyana ba. Ya Allah, ka ɗauke mana duk wata fitina da ta bayyana da wacce bata bayyana ba, ya maɗaukaki. Ya Allah, ka gafarta wa muminai maza da muminai mata waɗanda suka riga mu, da musulmai maza da musulmai mata waɗanda suka riga mu, rayayyunsu da matattunsu, ya Allah. Ya Allah, masu jagorancin mu kai musu muwafaƙa cikin abin da kai kake so ka yarda da shi. Ya Allah, masu jagorancin mu kai riko da hannayensu cikin abin da kake so ka yarda da shi. Ya Allah, kai musu muwafaƙa wajen yin tausayin al'umma, ya Allah. Ubangiji, ka kiyaye garuruwan musulmai. Allah, ka kiyaye garuruwan musulmai daga dukkan sharri da kuma abin ƙi. Allah, ka kiyaye ƙasar mu daga dukkan wani sharri daga abin ƙi. Allah, ka kiyaye ƙasar mu daga dukkan wani sharri da abin ƙi, ya Allah. Ya Allah, wanda yake nufin garinmu da ƙasarmu wato da fitina da mummunan abu, Ubangiji, ka shagaltar da shi kansa. Allah, ka shagaltar da shi kansa. Allah, ka shagaltar da shi kansa, ya Allah. Ya Allah, muna miƙa shi zuwa gare ka. Ya Allah, muna miƙa shi zuwa gare ka. Ya Allah, muna miƙa shi zuwa gare ka domin bai gagare ka ba, ya Allah. Ya Allah, ka sanya al'amura da tsare-tsarensa duka su zamanto halaka a kansa. Ubangiji, muna roƙonka, ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau a duniya, kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Ku ambaci Allah ambato mai yawa, kuma ku tsarkake Ubangiji tabaraka wa ta'ala safiya da maraice. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.